Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa da zarar mun ɗaura sabon shirin.
Tare ni Rabi'atu Kabir Runka. Idan dai ba ku manta ba, a shirin mu da gabata mun tsaya daidai inda bayan Mahmud da Nabil da Haulat sun gama halarta a falo, Dadi ya gama duk bayanin da zai yi. Gaba ɗaya suka amsa da Allah ya sanya, bayan Dadi ya ce a ci gaba da yi wa Farida addu'a, insha Allahu Allah zai yayi mata. Daga nan kuma suka yi sallama, Nabil da Haulat suka yi godiya, sannan suka fito daga falon Dadi. Shi kuma Dadi da Mahmud wanda ya yi nashi ɓangaren da suka fito, Nabil kuma ya bi Haulat zuwa ɓangaren ta. A cikin kuma littafin nan ne na Tufka da Warwara da Fatima Hussaini ‘'Yan Ladan ta wallafa. Fadila Sabuwar Ƙofa da Lubaba ta Auta Inga suka aiko mana da littafin, yanzu kuma shirin zai dora. Daga bakin ƙofa Haulat ta ja ta tsaya ta dubi Nabil ɗin kafin ta ce, "Na gode da rakiyar haka, yaya Nabil. Sallar isha'i ma ake ta kira a masallaci." Nabil ya ƙara matsawa kusa da ƙofa ya ce, "Ai tare za mu yi sallar a ɗakin ki." Haulat ta girgiza mashi kai, "A'a yaya Nabil. Ka dai a masallaci cikin jam'i zai fi lada." Nabil ya langwabe mata kai yana faɗin, "Wallahi ban san mu yi nisa Haulat. Taɓa zuciyata ki ji bugawa take idan har na sake na nesa da ke. Ban san halin da zan shiga ba, dan Allah ki ƙyale ni." Nabil ya ida maganar tamkar zai yi kuka. Haulat ta girgiza kai tana murmushi tare da faɗin, "To da ba a ɗaura mana auren ba, ya kake? Ka ga ya Nabil, ka je kai sallah a jam'i, ka kuma ƙara gode wa Ubangijin da ya haɗa ma matsayin ma'aurata." Nabil ya saki baki yana kallon ta sannan ya ce, "To shikenan zan tafi, amma dan Allah kada ki rufe ƙofa, zan dawo mai fira." Dariya tai dan jin da tai kamar ya shiga zuciyarta, sai da ta amsa mashi da insha Allahu. Sannan ya juya ya tafi, ita kuma ta shige falon nata tare da maido ƙyauren ta rufe, ta murza makulli sannan ta nufi cikin falon. Ta arwala ta yi sallah, daga ƙarshe ta sauya kayan jikinta zuwa na bacci sannan ta haye saman gadonta ta kwanta. Haka kawai ta tsinci kanta da tausayin Nabil ɗin don ta riga da ta karance shi tsaf, rigima ce a cikin idanuwansa. Ba kuma wai tana ƙin kasancewa tare da shi bane ba, tunda zuciyarta ta riga ta amince ta kuma karɓe shi a matsayin mijin aurenta. Sai dai ba za ta so wani abu ya faru tsakaninta da shi ba. Da haka lokacin da ya dawo daga masallaci tana jin shi yana ƙwanƙwasa mata ƙofar tare da yi mata magiyar ta buɗe mashi, amma ta share shi. Amma ƙasan zuciyarta cike yake da matsanancin tausayinsa. Washe gari tun da ta farka bata buɗe ƙofar ba sai 12 saura, don sai da ta gama kimtsa ta yi komi ta shirya cikin fararen riga da skirt English wears masu kyan gaske. Hankalinta kwance ta sako falon ƙasa don tana da yaƙinin Nabil ya riga ya tsufa a ofis. Tunda Dadi yana gida yau, sai dai da mamakinta tana takowa cikin falon ta yi kicibis da shi kwance cikin doguwar kujera kamar wani marar lafiya. Ya zuba wa allon talabijin idanuwa. Sai da Haula ta ji kamar ta koma saboda abin da ta yi mashi jiya da daddare. Da mamakinta tun kafin ta ƙaraso ya sauri ya tashi zaune, fuskar shi ɗauke da fara'a kamar babu abin da ya faru, ya soma faɗin, "Kai sweet, wow, gaskiya kin yi kyau. Zo in ga kwalliyar nan mana dan Allah." Duk sai kunya ta kama Haulat, a dolanta ta nufi inda yake tana ƙoƙarin zama kan kujera. Dariya ta tana ƙoƙarin rufe fuskarta da tafukan hannuwanta. Ya ce, "Kin yi kyau matata, kamar in cinye ki. Anya kuwa zan iya haƙuri har nan da sati 2 sannan mu tare a gidanmu? Gaskiya ya min yawa Dadi, zan je in mai magana ya taimaka a sassauta mana." Haulat ta yi saurin kallon shi ido a waje ta ce, "Haba ya Nabil, wallahi za ka iya. Sati 2 fa." Nabil ya ɗaga kai tare da faɗin, "Sati 2 Haulat, ni ai jinsu nake kamar wata 2. Gashi kuma ke da ya kamata ki taimaka mani kina guduna. Kin ga ai dole in nemar wa kaina mafita. Bari ma ki gani." Haulat ta saurin riƙe shi tana faɗin, "Dan Allah a'a, ka yi haƙuri. Ba zan ƙara ba, ka yi haƙuri. Kin yi alƙawari?" Ya tambaye ta yana kallon tsabar idanuwanta. Kunya ta kama ta ta saurin sunna kai tana faɗin, "Ina yi." Wani farin ciki ne ya kama shi. Ya ce, "To mu je mu karya, zan je ofis in dawo. Dama na tsaya ne don ki fito in ga lafiyarki. Amma wurin 6 zan dawo, ki shirya mana wani abu mai daɗi, kin ji 'yar ƙanwata?" Murmushi kawai ta tare da ɗaga mashi kai saboda yadda ta ga lokaci guda yana neman ya mai da ita wata 'yar ƙanƙanuwar yarinya. A wurin cin abinci ma rigima ya sanya mata, wai dole shi zai bata da kanshi. Dole tana ji tana gani da hannuwanta da komi, amma ta naɗe su ya rinƙa bata abinci a baki. Da ta yi yunƙurin nuna ta ƙoshi sai ya hau lallashinta kamar wata 'yar yarinya, haka yake lallaɓa ta yana tura mata abinci a baki. Ganin yana neman ya sanya ta ta ci abincin da za ta iya yin amai ya sa Haulat ɓata fuska tana faɗin, "Yaya Nabil, wallahi na ƙoshi, ciki na amai zan yi."
Sorry, ya faɗi tare da yago tissue ya goge mata baki, sannan shi kuma ya ja sauran abincin da ta rage ya ci gaba da ci. Kaɗan kaɗan kuma yakan zolaye ta da 'yan ƙananan abubuwan da ya san suna sanya ta dariya. Sai gashi kafin su tashi daga wurin cin abincin sai da Haulat ta ji ta ware sosai, tana ƙaunar Nabil da son zama tare da shi suka shige ta lokaci guda. A zuciyarta ta yi wa Allah godiya da ya ƙaddara mata auren Nabil. Ana kiran sallar azahar a masallaci suka kammala karyawar. Ya ja hannun Haulat ya mashi rakiya har wurin motarsa, dan daga masallaci zai wuce ofis. Sai da ya shiga motar ya rufe sannan Haulat ta soma yi mashi Allah ya kiyaye ya kuma ba da sa'a. Ya ce amin, sai kuma me? Ta ce ya kai min kai lafiya ya dawo da kai lafiya. Ya ce amin madam, saura me? Ta ɗan yi jim kafin ta ce ya kuma sanya albarka a dukkanin abin da ka fita nema. Murmushi ya tare da turo fuskar shi ta tagar mota yana faɗin nagode madam, saura nan. Ya nuna mata kuncin shi. Haulat ta kanne tai kamar bata san abin da yake nufi ba, ta ce to kuma ya tsare kumatunka har ma da fuskar ka baki ɗaya. Nabil ya dariya tare da faɗin ina ji wannan, dan Allah kada ki basar. Na san kin san abin da nake nufi. Please madam. Haulat ta ware ido tare da faɗin Allah yaya Nabil, ni fa ban sani ba. Ya ce okay, tunda baki sani ba, duko in gwada miki. Da to kawai ta amsa mashi, sannan ya ja motar ya tafi tana ɗaga mashi hannu har sai da ya kusa fita daga gate ɗin gidan. Sannan ta juyo ta nufi komawa cikin gida kamar wadda aka ce wa daga kanki. Tana ɗagawa ta hanko Muhammad tsaye saman bene. Ya ɗora hannuwan shi saman makarin benen yana kallon su. Gabanta ya ɗan faɗi kaɗan saboda zaton da ya zo mata na kotun ɗazu yana tsaye yana kallon su. Bata sake ɗaga kanta ba balle ta kalle shi, ta nufi ƙofar shiga gidan zuciyarta. Bayan sallar la'asar, kamar yadda Nabil ya buƙata, Haula ta shiga kicin da kanta ta ɗora abincin dare, inda ta hutar da mai girkin yau. Dankalin Turawa ne ta masu fate da shi wanda ya ji hanta da alayyahu. Sannan ta haɗa masu daga sassar doya, ta ɗumama masu sauran sos ɗin rana. Ana cikin haɗa drinks ɗin citta da lemun tsami ne mai gadi ya shigo daga bakin ƙofar kicin ɗin. Ya gaishe ta ya miƙa mata ledar kayan ciki, in ji Alhaji. Hala ta ansa ta yi mashi godiya, da har ta kashe gas ɗin. Babu yadda ta iya, haka ta sake kunna ta ɗora farfesun 'yan ciki wanda ta sa wuƙa ta yanka shi mitsi-mitsi, kuma ta zuba masu albasa da kayan ƙamshi da na ɗanɗano. Aiko cikin ɗan ƙanƙanin lokaci kicin ya ɗauki ƙamshi, sai da suka dahu gwanin kyau sannan ta sauke su ta juye cikin kular da aka yi don zuba farfesu. Kiran sallar magariba da aka yi ne ya sa ta jajjera kayan abincin saman dining table. Ta ɗebi nata ta nufi ɓangaren ta da shi. Don Allah ya sani yanzu wata irin matsananciyar kunyar Daddy Haulat take ji wadda ta rasa dalili. Ta dai fahimci yanzu da gaske sirikuta take yi da shi a wannan karan. Tana shiga ɓangaren ta alwala ta ɗauro ta sallah, sannan ta zauna tana cin abinci, inda rabin zuciyar take wajen tunanin ko ina Nabil ɗin ya shige har yau bai dawo gidan ba. Sai ta ji kamar ta kira shi a waya. Sai kuma ta fasa don ba ta so ya fahimci cewar tarkon shi ya kama zaki. Bata gama tunanin nata ba, ta ji an taɓa ƙyauren ɗakin, tana ɗaga kanta ta gan shi yana shigowa cikin falon tare da sallama. Haulat ta amsa mashi tare da sadda kanta ƙasa ta ci gaba da cin abincinta. Haka kawai ta tsinci zuciyarta da jin haushin daɗewar da yi a waje bai dawo ba, ya batta ita ɗaya a gida. Tamkar ya sani ya samu wuri kusa da ita ya zauna yana faɗin, wash Allah mai Haulat, na gaji da yawa. Sannu da zuwa, Haulat ta faɗi tana kallon shi da alamun tausayawa. Ya ce ai ba zan amsa ba tunda na tafi shine ko ki kira ni ki ji halin da nake ciki. Ina can ina kokowa da takardu a ofis, sannan laifi na biyu kin ci abinci baki jira ni ba. Haulat ta tura kayan abincin a gaban shi na faɗin ga ba nake. Miƙewa ya tura mata ledar da ya shigo da ita yana faɗin, na riga ai na ci, amma daga yau kar ki ƙara, ga ledar kayan nan. Ki shirya ki saka, za mu je wani wuri yanzu. Ki sauri ki shirya kafin in dawo. Bata tanka mashi ba har ya fice, sannan ta yunƙura da sauri ta miƙe ta nufi toilet ta watso ruwa, tana fitowa wurin madubi ta yi wa tsinki. Ta ja abin zama ta zauna, sannan ta ɗauki turarukan jiki ta gama murzawa gaɓoɓin jikinta. Haka ta ɗora da wani lafiyayyen kirim mai laushi. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci Haulat ta kwalliya mai sauƙi ta fito shar gwanin kyau. Ta ƙara gyara gashin kanta sosai sannan ta miƙe ta nufi inda jikar kayan da take. Ta buɗe ta ciro wata tsadaddiyar doguwar riga gown milk color wadda aka yi wa adon dark brown tare da kuma wasu fararen duwatsu, wanda da takalminta ta samu a ciki shi ma mai adon fararen duwatsun ne. Sai mayafinta mai shara-shara, yana da ɗan girma shi yasa ta ɗora shi a saman kai.
Shi kuma kalar brown ne, 'yan kunnaye da sarƙar wuya da ta sanya saman goshi duka ta fararen duwatsu ce aka yi. Lokaci ɗaya Haulat ta canza ta fito amaryar da za ta je dinner. Ita kanta sai da ta yi ƙara bin kanta da kallo a madubi, don sai da ta dinga ganin kanta tamkar 'yan wasan Indian film. Bata ji motsin tahowarsa ba sai da ta ji an riƙe ta daga baya. In baccin hoton fuskarsa da ta gani a madubi a saman gefenta, da babu abin da zai hana ta ta suman tsaye don ta yi matuƙar tsorata. "Kin yi kyau gaskiya, lady. Anya kuwa zan yadda mu fita kuwa?" Haulat ta saurin juyawa ta ce, "Don Allah mu tafi ma, kada ka je ka ce kuma mun fasa." Murmushi ya soshi bayan kanshi yana kallon ta har sai da ya soma tsarguwa, sannan ya miƙa hannunsa ya ce, "Mu tafi, amma sai kin riƙe ni." Dariya ya bata kamar wani marar lakka, diya wani narke mata. Ita kuwa sai dariya take mashi, haka suka fice daga falon nata. Makullin motar tashi ya bata, ta ja su suka tafi, suna hirarsu cikin jin daɗi. Shi da kanshi ya mata nuni har suka isa inda za ta yi fakin ɗin motar tata a harabar babban ɗakin taro da ke Katsina Motel. Shi ya fara fitowa, ta ga ya zagayo ya kamo ƙofa ya buɗe, don haka ta zuro ƙafafuwanta ta fito, ya mayar da murfin motar ya rufe. Sannan suka jero suka nufo harabar shiga wurin. Ganin duhun inda suke dosa ya sa ta ta ƙara jin tsoro, don in baccin ƙyalƙyalin da ke haskawa gabansu, babu abin da zai sa ta yadda ta shiga wurin da gabanta ma da ƙyar take iya ganin shi. Tamkar daga sama ta ji wurin an kaure da taɓi tare da faɗin "Happy marriage life." Wani irin tsoro ya sa ta ƙanƙame Nabil, kuma hakan ya daidai da kunna wutar wurin. Idanuwan Haulat suka sauka akan jerin mata da mazan da ke zazzaune saman wasu haɗaɗɗun kujeru suna masu dariya da taɓi. Lokaci ɗaya kunya ta kama Haulat ɗin, ke saurin sakin Nabil tare da sunnar da fuskarta a bayansa. Shi kuwa dariya kawai yake mata, daga nan ya ce su nufi wurin wasu kujeru biyu da mutane suka sa a tsakiya. A hankali wata sanyayyar waƙa marar kiɗa ke tashi ta wata sabuwar mawaƙiya 'yar ƙasar Amerika. Suna zama saman kujerun aka sake kaurewa da wani sabon taɓi, daga nan kuma wani daga cikin mutanen wurin ya miƙe ya soma gabatar da kansu ɗaya bayan ɗaya. Dukkansu sai da ta gane abokan aikin Nabil ne, 'yan wurin aikin su kenan. Mata kuwa duk matan abokanansa ne, sai kuma 'yan wurin aikin nasu. Bayan mai gabatarwa ya gama gabatar mata da kowa, daga nan aka gaisa ɗaya bayan ɗaya. Sannan ma'aikatan hotel ɗin suka fara shigowa da kayan abinci, inda kowa ya dinga tashi yana zuba abin da yake jin zai iya ci. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai idan Allah ya kai mu lokaci na gaba za ku ji mu ɗauke da.